Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan rana ta Talata, rana ce ta 4 ga wata na Zulƙada, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, daidai da ranar 21 ga watan 4, miladiya shekara 2000 da shekaru 20 da wato shida. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi a kan daidai. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na fannin ta'amul bainar zaujaini, karatu ne da yake gudana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya. Darasinmu na yau shine darasi na biyu. Muna sauraron nasiha ne da Umama bintul Harith take yi wa ‘yarta kafin a kai ta gidan miji. Ta gaya mata kyakkyawan halaye guda 10 wanda in ta riƙe su zai zama ajiya a gare ta, zai zamanto wani tanadi na musamman a gare ta domin samun kyakkyawar rayuwa ta duniya da kuma ta lahira, domin samun kyakkyawar rayuwa tsakaninta da mijinta, wanda hakan zai haifar mata da alkhairi mai yawan gaske. To jiya mun ji guda 4, yau kuma za mu tashi na 5 da na 6. Ta ce wa ammal khamisa was sadisa, amma kyawawan halaye da nake son ki kula da su ya ke ‘yata, da na 5 da na 6. Na 5 ɗin shine fattafaqqut, ki tsaya ki yi bincike da kyau, liwakti manamihi wa da'amihi, yaushe ne lokacin baccin mijinki, yaushe ne kuma mijinki yake buƙatar ya ci abinci. Domin mutane wajen cin abincinsu ya bambanta, wani yana son ya ci abinci ana idar da sallar magariba, wani kuma yana idar da sallar isha yake son ya ci abinci, wani kuma ma kafin sallar magariba ɗin yake son ya ci abinci. Sannan ki lura da lokacin baccinsa, idan yana kwanciya ƙarfe 9 to ki yi ƙoƙari komai ki gama, gyare-gyare na jikinki da shirye-shirye, duk wanda ya cancanta ki zamanto kin gama. Yana zuwa zai kwanta, ke ma lokacin kwanciyarki yayi kenan. Ba daidai ba ne mata ta zamanto mijinta har ya je ya kwanta, tana wajen wanke-wanke, ko tana wajen ƙulle-ƙullen kayan siyarwa, ko tana wajen duba-duban wasu abubuwa. Mijinta yana jiranta tana ina zuwa, ina zuwa, wannan zai haifar mata da la'anar Allah. Wannan babban kuskure ne, karki haka yake ‘yata. Ta ce fa inna tawaturul ju, kin ga mutum ya kwanta yana jin yunwa, damuwar yunwa, matsalar yunwa mulhibatun, mai ƙona ciki ce, mai tayar da hankali ce. Kar ki yadda mijinki ya kwanta bai ci abinci ba ta hanyar baki gama da wuri ba. Sai a samu matar da za ta kai ƙarfe 10 wai bata gama abinci ba. Kaga wannan wani irin tsari ne wannan.
Ba ta kuma komai, kuma cefanenta ya zo a kan kari, har mijin ya gaji ya kwanta, sai tsakar dare ya farka, yunwa ta riga ta rura cikinsa, ya shiga cikin damuwa. Kar ki yarda da wannan. Watangisun naumi maghdabatun, sannan kuma tauye bacci fa yana haifar da fushi. Lokacin da mutum ya ɗauko bacci yunwa ta tashe shi, ko da ga abincin a shirye, ko da ga ma menene a shirye, ran shi yana ɓaci, kafin ya watsake ya tsaya ya ci abincin nan ya shiga cikin damuwa, duk ran shi zai haɗu ya ɓaci. Kuma wataƙila in ya gama cin abincin kuma bacci sai asuba kuma kenan. Kin jawo masa matsala a jikinsa, domin duk lokacin da mutum bai samun bacci isasshe, to kuma lafiyar jikinsa ma ba ta da yawa. Saboda haka ki lura da waɗannan abubuwa guda biyu, lokacin baccin shi, lokacin baccinki. Ko baki niyyar bacci ba, ki yi bacci a wannan lokacin, je kusa da mijinki. Lokacin kuma da ya dace a gama abinci, ki yi ƙoƙari ki gama abinci da wuri. Matuƙar in ba kin samu matsala ko na rashin makamashi, ko makamashin ba yi da kyau, ko kin rasa wanda zai je ya siyo miki makamashin, ko wanda zai miki cefane ko makamantansu. Wannan kuma ba da uzuri da wuri yana da kyau. Ki buga masa waya, ki gaya masa, mai gida ka yi haƙuri, tun kafin ka zo mun samu matsala da makamashi ko mun samu matsala da gari, ba a samu niƙa da wuri ba saboda ba wuta ko ba kaza ba kaza. Zai yi shiri, ya san cewa ba zai samu abinci a kan lokaci ba. Inda yara mata da kuma mata ma manya suka kiyaye wannan, kai za a samu kwanciyar hankali. Amma mutum nawa ne yake zuwa ya kwanta, matarsa wataƙila ma ba zai san lokacin da za ta kwanta ba. Mata guda nawa ce take bacci mijinta bai ma dawo gida ba? Wannan duka ba daidai ba ne. Idan mijinki ba yi da sarar dawowa gida da wuri, sai ki kwanta kina yin sallar isha ki sa alam. Yana dawowa ƙarfe 11 ne ko 10:30, sai ki sa alam 9:30. Baccin farkon nan mai nauyi kin ɗan yi shi ya tafi. Kafin ya shigo alam ya tashe ki, kin gyaggyara fuskarki, kin gyaggyara yanayinki, sai ya zo ya samu idonki biyu, yana sallama sai ya ga idonki biyu, baki bacci baki ce ban yi bacci ba. Yaya za a yi na iya bacci ma baka dawo ba? Wannan zai ƙara masa sanki, zai ƙara masa farin ciki da ke, zai ƙara nuna cewa kin damu da shi. Wataƙila kuma lokacin da kika farka ɗin nan za ki ɗan yi masa flashing cewa ina ce dai kana lafiya, to Allah ya dawo da kai lafiya. Mutane da yawa ko mata da yawa ba su samu wannan ba, sai ka zo ka same ta kawai ta yi bacci, in ka kalle ta ma sai ka ji ka ƙara jin haushinta, maimakon ma ƙara santa, saboda baccin da ta yi ma cikin wani yanayi ne na mummunan kamanni wanda bai dace ba. Umama bintul Haris ta ce, ‘yata ki lura da waɗannan abubuwa. Abu na bakwai da na takwas, wa amma sabi'a wa samina, abu na bakwai da na takwas ya ke ‘yata, fal ihtirasu bi malihi, ki lura da dukiyan mijinki. In an ce dukiyar miji ba yana da ma'anar ya kawo dubu kaza ya ba ta ta ajiye ta kulle ba, ba wannan ake magana ba, gidan shi shi kanshi. Ki lura masa da gida da kyau. Menene gida? Ki lura masa da gidan da Allah ya sa kuke zaune ko da na haya ne. Ki zamanto duk abin da zai jawo masa asara kina ƙoƙarin kiyaye shi. Wannan shine Ƙur'ani ma ya nuni zuwa gare shi, fal hafizat. Duk da cewa hafizat ya shafi ma kanta ta tsare kanta, to hatta wayarka, wayar mijinki idan ya ajiye ki ɗauke ta daga gurin da yara za su lalata. Hatta idan ya sa caji gurin da wani zai iya taka wayan ma bai sani ba, ki ɗauke ki gyara. Talabijin in kuna da shi, ki goge shi, ki gyara shi, ki ajiye remote ɗin a gurin da Ya dace, ba wai a bar remote a gurin da yara za su fasa ko su jefar da shi, ko kuma ma a zo ana neman ina abin kunna TV ba san ma inda ya faɗa ba, ko kuma ya sai waya ya baki ki bari yara su jefa ta a ruwa, ko kuma kuna da ƙaramin yaro ki bashi ya dinga wasa duk ya sa mata yawu, kafin kwana 2 an daina jin magana ki ce wai ke ma baki san me ya faru ba. Eh, idan ya matsa da bincike ki ce to watakila ko jiniyo ne, eh, jiniyo ne. To kaga bata kiyaye maka dukiya ba. Mijinki na dawowa takalmansa sai ki ɗauke su, shi ma dukiya ne, ya ba da 500 ko 200 an goge masa su, sai ki wuf ki ɗauke su ki ɓoye su gurin da yara ba za a taka ba, mai shigowa gida ba zai taka ba. Hularsa ya ajiye a kan kujera, ɗauke ta ki ɗaura ta a sama, kar wani ya zo ya zauna. Kin ga ya ɓata wankin ko ya ɓata karin hular ko kuma shaf ɗinta ya riga ya lalace kenan. Sannan duk abin da ya shafi harkoki na tattala abincinsa, ki yi tattali mai kyau, ki zamanto kina kare masa abincinsa. Duk waɗannan dukiya ce da ya cancanta. Daɗa kuma ballantane a ce kuɗinsa ya zubo lokacin da zai shiga wanka ki ajiye masa. Eh, yana tattaɓa aljihu, kar dai kuɗi kake nema, ga su can na killace maka su. Wannan zai ƙara miki farin jini a wajen mijinki, zai ƙara soyayya wa mijinki. Duk abubuwansa kina tattalawa. Eh, ya siyo biredi, ki ce a akwai na jiya fa, to na jiya za mu ci, na jiya ne, a za mu ci mana, ai bai yi komai ba, wannan biredin sai ya sati bai lalace ba, zai ji daɗi. Sai to ki ba wa makwabta, bari mu ci sabo ɗin. Ya san kin tattala, wata rana da ba shi da kuɗi zai zo ba yi da fargaba, ya san cewa kin tattala masa dukiyarsa. Wannan yana daga cikin al-ihtiras wato bi malihi war ra'iyya li hashmihi. Sannan ki kiyaye mutuncinsa, duk abin da zai zama kare mutuncinsa ne ki kiyaye masa shi. Mai gida za ka fita, gaskiya rigar nan bata dace ba, kaga jiya ka ci abinci miya ta zuba a ciki, eh, ya kamata ka cire, kai kuma ya kamata ka karɓi shawara. Sai to ina ruwanki, ni wani ado nake so yanzu, ni ba wata mata zan ƙara ba, ni ba wani komai zan yi ba. A'a, za a kare maka mutuncinka ne. Eh, sannan wa iyalihi, ki lura da 'ya'yansa, kar a dinga barin su da kaya yagaggu, su dinga fita da gani suna cikin fatara kenan, suna cikin damuwa. A'a, yara lokacin sanyi ki nemi kayan sanyi ki sa musu. Eh, ba ma sai ya ce ba sa musu rigar sanyi ba, ki sa musu hular sanyi da duk abin da ya kamata. Mai gida wane fa bayi da hular sanyi, sanyi ya zo. Eh, gwanda ka sai hula maimakon ka yi jigilan asibiti. Ka san wannan yaron namu ba wuya mura ta kama shi a ji ana kashe 10,000, dubu kaza, gwanda ka siyo hular sanyi ta 2,000 don ya zamanto an nemi kariya daga Ubangiji ta hanyar nema mishi hula. Wannan duk abu ne da ya kamata a ce mata tana lura da shi, ta lura da iyalin mutum. Wataƙila mahaifiyarsa na gidan ko mahaifinsa na gidan, ki zamanto kin kula masa da iyayensa don ku samu albarka. Su ma duka ɓangare ne na iyali. Wataƙila an mutu an bar masa marayun ƙanne, ki kula da su, ki ba su abin da ya kamata. Wataƙila daga ke sai su, to ki lura da 'ya'yan, ya shigansu ya fitansu. Wane fa ban gane shigarsa ba, wane in ya fita baya yin kaza, ko in ya fita ba, wannan duka kiyayewa ne. Amma wata wai dan kar kai wa yaron faɗa, dan kar kai masa saiti, sai te gum, sai abin ya ci ya cinye ya lalace yanda ba zai gyaru ba, sannan sai ta fara gaya maka. Sai yarinyar ta kama hanya dodar na lalacewa, ta samu waya ma kai baka sani ba, tana ta abubuwa da waya duka. Wannan ba ƙaramin cin amanar aure ba ne, ba ƙaramar ha'inci ga miji ba ne, ba ƙaramar kuma rusa iyali ba ne. Ya kamata duk lokacin da yarinya ta kai munzili ko ta kai wani matsayi, babanta ma ya sani. Wance fa yanzu ta kai matsayin da ya kamata a ce ta zama mata, saboda ta fara al'ada ko ta fara kaza, Ya kamata ka ɗau matakin siya mata hijabai masu kyau, ka ɗauki matakin lokacin da za ta dinga fita. Wannan gudunmawa ne wanda za ku gudu tare ku tsira tare. Amma wani kawai yadda ka san muke, kullum idan ɗanka yana gabanka baka tuna ma fa ya girma. Sai kai ta kallonsa a ƙaramin yaro, ko kai ta ganin ta a ƙaramar yarinya, alhali ta kai munzilin da ya kamata a ce. Wani kuma ma baya lissafin shekaru, bai san shekarun yaransa ba duka. Kwata-kwata bai san ma yaya lamarin yake ba. Waɗannan duka abubuwa ne da za su taimaka a tafiyar da kowace marhala daidai da yadda ya dace. Marhalar yarintaka tana nan, marhalar ƙuruciya tana nan, marhala dab da balaga tana nan, marhalar balaga, matsaloli na balaga da rikici na balaga duka suna nan. Ku taimaki juna duka, ki luran masa da iyalinsa. Wa milakil amri fil mali husnul taqdir. Tace bari in gaya miki kuma mamallakin lamari dangane da dukiyar miji shine kyakkyawan mutunta dukiyarsa. Ki mutunta dukiyarsa. Mun ce dukiya a nan ba muna nufin kuɗi ba, a'a, ɗan abincin da ya kawo ya ga kin tattala shi. Kar kawai ya zo wajen wanke-wanke ya ga shinkafa kusan rabin mudu duk za a zubar da ita. Kin ga baki da kyakkyawan takdir. Ya kamata ki san mudu nawa za ku ci ko gwangwami nawa za ku ci, yanda zai zamanto babu ƙwauro babu almubazzaranci. Yanda ko ya kalli abin da ya saura ya san wannan almajiri ma za a iya bashi ya yi amfani da shi. Kar ya zamanto wata rana yana leƙe-leƙe ya hango wancan ƙulli biredi ne busasshe, ya hango wancan biredi ne ya yi hunhuna, ya hango wancan kwano ne ba a wanke ba, ya hango wancan manjansa ne duka ya zube, ya yi waye, ya yi waye. Ba ki da husnul takdir na shirya kayan miji, dukiyar miji ba ki lura da ita ba. Wannan ba daidai ba ne, ‘ya'yata, ki lura da wannan sosai. Wa fil iyali husnul tadbir. Na ce ki lura da iyalinsa ko? Shine kyakkyawan shirya iyalansa. Ya kamata yara su karya ƙarfe 7, 7:30 an tafi kai su makaranta. Kin ga kina da husnul tadbir kenan. Tun dare kin goggoge uniform ɗin wanda ya kamata ki goge. Safunan yara, yanzu yaro yana zuwa tube safa sai ya cilla ta wani waje. Amma mata tana da husnul tadbir sai ta ɗauke. Eh, ba za ta tambaye shi da safe to ina ka sa safar ba, sai ya fashe da kuka. Ya ruɗa ku, wataƙila kuma za ka kai shi makaranta akan lokaci, maganar safar nan sai ya zamanto ta karya maka budget. Domin dole za ka je ka sayi wata ta 500 kuma ba tare da shiri ba. Fensir ɗin yara ki ajiye su, assignment ɗinsu ki yi ƙoƙari ki ce su yi assignment ɗinsu wanda za ki iya su yi. Idan baban yara ne zai iya, kuma in ka dawo baban yara in ka ci abinci fa yara suna da assignment. Gaskiya ni ba zan iya ba. Kin ga kina da husnul tadbir. Amma yanzu haka wani sai ya je yaran nan su tafi makaranta ce ba su yi assignment ba. Ka ji duk wata duniya kama ta rikice mana. Yaron kuma ya ce in ya je za a masa duka. To kaga ba ta da husnul tadbir kenan. Amma tana da husnul tadbir, lokacin gama abinci ta sani, ya kamata ta kwanta bayan asuba ko bai kamata ta kwanta ba. Ya kamata duk yara sai sun tafi sannan ta sami yin bacci, ta gyara ɗaki, ta yi abubuwa da kaje sai ka ga komai neat. Sai ɗiban yara zuwa makaranta, wataƙila kuma daga kai sai ita ne, ta gyara kanta kafin ka dawo a masallaci ta dawo wata sabuwar amarya, kai ka ce dare ne ma, ta gyara fuskarta, ta gyara komai. In ka dawo ma mai yiwuwa ma ka buƙace ta. Kaga to tana da husnul tadbir. Shayinka yana flas, kununka yana flas, ɗumamanka yayi ready. Yaya an yi ɗumame ne? Ta ce kai yake jira a kawo ko wanka za ka yi. Saɓanin to yanzu me zan yi maka ne, in sa ruwa ne ko kuma wai tana tambayar ka shawara me za ta yi. A'a, duk guda biyun ya kamata a ce yana nan ready. Abinci yana nan a tsare, sannan ruwa ma yana nan a tsare. Abinda duk mijinki yake so kawai gashi nan ready zai yi amfani da shi. Sabulu yana nan, kina lura da sabulu ya ƙare ko bai ƙare ba. In za ka dawo don Allah ka shigo mana da sabulun wanka.
Ya ƙare ne, ki ce a na rana ɗaya ne ya rage. Kar ya zama na gaya ma kuma ranar da baka da kuɗi. Kaga wannan duka husnul tadbir ne. Sabanin wacce za ta zo ta tsaya maka a ka kawai ta ce abu kaza ya ƙare, kuma baka da kokobo. Kaga ba ta da husnul tadbir kenan. Saboda haka ki zamanto kina da husnul tadbir. Gida a wanke shi, bayan gida a wanke shi, Allah ya sa bayan gidanku ne, to kin ga duk ƙazantar da za a gani taki ce. In ma ba naku ba ne, ki zamanto kin gyara shi lokacin da mijinki zai yi amfani da shi, ko lokacin da ke kanki za ki amfani da shi. Waɗannan su ne abu na bakwai da na takwas. Ta ce mata wa amma tasiya wal ashira, amma ‘yata abin da ya shafi hali na tara da na goma ga su kamar haka. Ta ce fala ta'asina lahu amran, kar ki yadda ki saba wa umarnin mijinki. In mijinki ya baki umarni, kar ki yadda ki saba mishi. Wannan ba shakka idan yarinya ta ji wannan daga bakinka ko ta ji wannan daga bakinki, za ta mahimmanta umarnin miji. Amma idan kika batta kawai ba tare da ta ji wannan daga bakinki ba, ki nuna mata cewa ko ni ce na ce ki yi, mijinki ki ya ce karki, ko ya ce ki yi, ni na ce karki, shi ya ce ki yi, ni na ce karki, karki bi nawa ki bi na mijinki. Wannan zai ƙara mata ƙwarin gwiwa, lallai ba za ta saɓa umarnin miji ba, daidai abin da bai saɓa wa umarnin Allah ba. Saboda haka wannan shine abu na tara. Wala tufshina lahu sirran, tace kuma kada ki yaɗa sirrinsa. Sirri yana da yawa. Farko abin da kuke ci kar ki dinga yaɗawa, domin kullu zi ni'matin mahsud. In kina cewa ni cin ƙwai ya mana yawa, cin dankali, shi mijina banda dankali da ƙwai, kina faɗa a tsakar gida, wata fa haushi take ji, wata hasada za ta yi miki. Wannan sirrinku ne ya kamata. Haka nan kuma ba kwa cin abu sai ƙarfe 10 na dare, 10 na daren ma kuna ci dankali ne da gishiri ko dankali ne da mai da yaji ko wani abu dai wanda yake bai kai ya kawo ba. Kar ki je kina cewa mu dai mun rako mata. In Allah ya haɗa ka da namiji gashi garjejen ƙato malam. Yanzu wane ne zai kalli mijina ya ce ba ma cin daɗi? To dankali ne kullum, ledan nan da kika ga ya kunshe dankali ne. Ɗan Hausa. Kaga wannan bai yi ba. Kin tona asirinsa. Ko kuma kin je gida, to kuna nan lafiya, kice lafiya ƙalau, ba wani matsala, ba wani matsala. Ba wani abin da yake damuwa, ba abin da yake damuwa. To ni na ga kaman ba ki ƙiba, yanayin jikin nawa ne. Kin san an ce ƙiba ma yanzu mama tana da illa. Shi yasa ban damu ma da yin ƙiban ba. Ki kakkare mijinki, kuma ki shafa mai, ki shafa hoda, ki ɗan nemi zani mai ɗan dama dama ki ɗaura. Ki je babarki ta ganki. Ko da kuna cikin damuwa kika ce ba damuwa, irin wannan ƙarya da kika yi Allah yana son ta. Irin wannan ƙarya da kika yi Allah zai baki lada, domin kin yi ne don ki gyara aure. Amma idan kika je kina yaɗa sirrin mijinki a wajen ƙawayenki, ko na ni'imar da Allah ya muku ko na rashin ni'imar da Allah ya muku, za ta miki hasada ko ta ƙwace miki mijin ma. Eh, ko wanda ta ji ni'ima ta muku yawa sai ta yi ƙoƙarin raba ki da mijin kuma ta ƙwace mijin in aka yi rashin sa'a. Ko da ta jin wahala ya muku yawa kuma sai ta yi ƙoƙarin ki bar gidan. Alhali komawa gida ki zauna kuma wani damuwa ne na daban kuma. Ko da gauta kike ci ki kwanta ya fi ki koma gida kina cin kaza. Zaman gidan miji shine alheri gare ki ya ki ‘yata. Ka gaya wa ‘yarka haka. Fa innaki in kalafti amrihi, lalle ke ‘yata in dai kin saɓa wa umarnin mijinki, augarti sadaran, wato augarti a sadarahu, akwai hu a wajen nawa kaman ya ɗan goge. Zai zamanto kina fusata shi kenan. Wance i kaza, ce gaskiya ni a gidanmu ma fa ba a sani yin kaza. Eh, wance ki tashi ki min hidima, sai ta ce a ba ka da hannu ne. To ya kaga zuciyarsa za ta yi, ya kaga ransa zai yi?
Duk farinki zai ga baƙinki, duk yanda kike da tashe a wajensa zai so mu dishashewa. In aka ci gaba da yin haka zai zamanto kuma ma baya son ki gaba ɗaya, sai dai ya zauna da ke bisa larura. Saboda haka saɓa wa umarnin miji to tayar masa da hankali ne, fusatar da shi ne. In kin fusatar da shi kuma zai haifar da ƙiyayya, haifar da ƙiyayya kuma zai haifar da rashin zaman lafiya, wataƙila ma aure ya lalace gaba ɗaya. Ta ce a ɓangare na biyu, wa in afshaiti sirrahu, idan ko kina yaɗa sirrin lam ta'mini gadrahu, ba za ki amintu da yaudararsa ba. Abin da take nufi a nan dai kina yaɗa sirrin mijinki, to shi ma kuwa zai yaudare ki, shi ma kuwa zai miki abin da ba daidai ba, shi ma kuwa zai je yana faɗan naki. Kaga shikenan kun yi daidai kenan. Domin wani baya iya haƙuri, duk abin da aka yi masa sai ya yi. To a mazauninka na namiji ba daidai ba ne duk abin da matarka ta yi mai muni, kai ma kuma ka ce sai ka yi. Ai ya kamata ka haɗiye ka koya mata yadda za ta yi ta gyara. Ita ma a mazauninta na mace da bai kamata ta yi ba ta je ta yi, idan ta gane ka gane cewa ta yin, kuma kai mata nasiha, ta fi ɗaukar nasiha fiye da sai da kai ta yi, sannan ka ce wai a dawo a tsakiya a gyara. Wataƙila za ta ƙara nemo mummuna ne kuma ta ƙara maka. Allah ya sa mu dace. Ta ce summa iyaki wal farhi bayna yadayhi in kana mughtamman. Ta ce ya ke ‘yata, ina miki kashedi duk ranar da mijinki kika ga ran shi a ɓace yake, ke kuma kina cikin farin ciki, an biya wa babanki maka ko an biya wa babanki maka, ko kuma a'a kin samu wata kyauta daga babanki, ko kuma a'a wani shiri ake a TV mijinki ya zauna ya yi gum, aka yi abin dariya, karki farin ciki, karki kyalkyale da dariya, sai ki kashe tibin na TV ne, in na wani farin ciki ne sai ki haɗiye shi, sai ki nuna kin fi shi damuwar ma da yake ciki. Wannan zai nuna kin nuna masa yana da mahimmanci, kin mahimmanta shi, duk da a zuciyarki cike take fal da farin cikin abin da ya same ki, to amma abokin zamanki kuma yana cikin damuwa. Saboda haka bai kamata ya gane ke kina cikin farin ciki ba ki damu da damuwarsa ba. Ko an yi masa mutuwa, kawunsa ya mutu ko wani abu, ke kuma an muku haihuwa, to alhamdulillah Allah shi raya, kina ta kyalkyala dariya. Zai yi bakin ciki ko zai yi farin ciki? Eh, ce Allah ya raya, kawai sai ki kashe wayar kin ma labari aka baku. Nan ki dawo kina sallan lami, inna lillahi, yanzu kawu ne Allah ya masa rasuwa, to ai sai mu shirya mu tafi. Ce a'a, bari in fara zuwa, ke ki lura da yara kafin ni na je na dawo. Kin ga kin nuna damuwa da damuwarsa. Ko da shirin yaran yana gabanki, karki ta hidimomi kawai kina ta kazar kazar kazar, yara su tafi makaranta ki ce a yau ba karatu tunda dai baba ba lafiya, ko tunda dai kaza yau ba maganan ku je makaranta. Ce a'a, me zai hana, ke dai ki shirya su da sauri su tafi, mu kuma mu tafi zuwa asibiti. Wannan zai sa na ranar da naki damuwar ya zo shi ma zai bar komai ya fuskanci naki damuwar. Domin ai jaza'ul ihsani al-ihsan ne, jaza'ul sayyi'a kuma in kin nuna farin cikin ki ranar bakin cikin sa, ke ma naki bakin cikin yana zuwa. In ya nuna farin ciki kin ga ba za ki ji daɗi ba ke. Ta ce to ina miki kashedi ki zama wannan. Sannan babban abu na biyu kuma wal ka'aba, kar ki nuna wato damuwarki da bakin cikinki baina yadayhi a gabansa in kana farihan. Shi ranan yana cikin farin ciki, uwar gida kwangilata ta fito, uwar gida maganan kuɗina da suka makale sun fito, ke kuma damuwa ta dame ki, wataƙila wani labari na baƙin ciki, ƙaninki ya saɓa wa babanku ko gidanku ba lafiya ko wani abu, kar ki yadda ki nuna wannan, ki taya shi farin ciki tsaf. Bayan ya nutsu sai ki ce to amma a gidanmu akwai wani abu da ya faru, me wace shawara za ka bayar? Eh, ka ji ka to ya baki gaya mun ba da wuri-wuri. Ci a to ba gashi yanzu na gaya maka ba. To zai ji daɗi. Saboda haka In yana farin ciki kawai dole ki farin ciki, in yana bakin ciki dole na dole ta yi bakin ciki. Amma fa mata suna alal aksi, ni ba ni na ɓata masa rai ba, kuma kawai sai ya zo gida ya dame ka da masifa, wallahi sai dai ya ci kansa. Wannan ruɗu ne wannan a wajenki. Ke baki san aikinki ki nutsar da mijinki ba ne? Baki san haƙƙinki ne mijinki idan yana cikin damuwa ya samu nutsuwa ba ne, litaskunu ilaiha? Ba haka Allah ya ce ba? Baki san aikinki ba kenan. Wallahi tallahi ni mai gidan nan ni wallahi ni ya raina. Maza sai su ci masa mutunci a waje, sai ya tattaro bakin cikin ya zo ya jibge mu. Eh mana. A yanzu idan yaro aka bugo shi a waje ya taho da kuka wajen uwarsa yake yi. Idan ta ƙara masa bakin ciki ba zai ji daɗi ba. Eh, ta lallashe shi, waye da ke ka? Wane ne ya maka kaza? Ka rabu da su, zan rama musu, kaza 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 kaza. Hankalinsa zai kwanta ko ba zai kwanta? Kukan da yake zai daina ko ba zai daina? To mijinki ya ɗebo kuka a waje, daidai yake da yaron da ya ɗebo damuwa, sai ki tareraye shi. Haƙuri ake da rayuwar nan. Kuma dole ne in dai kana rayuwa tare da mutane dole za ka haɗu da baƙin ciki, za ka haɗu da kaza, ka yi haƙuri. Don Allah ka saki zuciyarka, don Allah ka yi haƙuri ka ci abincin nan, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wallahi hankalinsa nutsuwar da zai samu karki tona, jin daɗin da zai samu karki tona, ladan da Allah zai baki kuma yana da yawa, sannan soyayyarsa ta ƙaru kuma a gare ki, soyayyarki ta ƙaru a gare shi. Amma idan ya zamanto ba kya damuwa da damuwarsa, to shikenan sai ku zauna zama wani iri wanda yake bai dace ba. To haka nan kai ma alal aks, ranar da kaga matarka ta firgice wani abu ya dame ta, ka tsaya ka lallashi kayarka. Shi yasa Abu Darda'i yake cewa matarsa, ina son halinmu ya saba da ke. Eh, ta ce kaman yaya? Ce idan kin ga hankalina ya tashi to ki ta lallashi na, har sai kin ga hankalina ya kwanta. Ni ma duk ranar da naki ya tashi ni ma sai ne ta lallashin ki. Amma idan ya zama nawa ya tashi naki ya fi tashi, ka saka mata suke, in ka zo da ƙaramin laifi kuma sai a ƙara ɗaga maka shi, hawan jininka ya ƙara sama. To kaga ba za ku zauna lafiya ba. Abu Darda ya ce to kin ga ba za mu zauna lafiya ba inda ya zama nawa ya tashi naki ya tashi. A'a, in kin ga na shiga damuwa to ki lallashe ni. Shi yasa Ummu Darda bayan Abu Darda ya rasu, maza sun kawo mata caffa, manya-manyan sahabbai sun kawo mata harin su aure ta. Ta ce ina, ba zan yi aure ba ai. Ai ni matar Abu Darda'i ne a duniya, a lahira ma ni matar Abu Darda'i. Wa zan samu kaman Abu Darda? Zama yayi daɗi ko bai yi daɗi ba? Amma matarka Allah Allah take ka mutu ka ba da guri saboda wani ya shigo, kaga magana babu kenan. Saboda haka in ka lallashi matarka, wane ne ya san ka lallashe ta? In kika lallashi mijinki, wace ce za ta ce kin zama asara, kin zama sakarya, mijinki ke bi, mijinki ke yi wa kaza? Kar ki zama haka. Ki lallashi abinki, ki kammale abinki, ka lallashi abarka, ka kammale matarka, ku zauna lafiya, shine abin da ya dace. Walami annaki la taqdirina ala zalika. Tace ‘yata waɗannan halaye guda 10 kin ji su, na ji su. To ki sani ba za ki iya yin waɗannan halaye guda 10 ba hatta tu'sirina hawahu ala hawaki, sai kin fifita son zuciyarsa akan son zuciyarki. Sai kin fifita son zuciyarsa akan son zuciyarki. Yau gaskiya ba ni da kuɗi, ya kamata mu yi haƙuri yau a yi fara da mai, ki ce tana min daɗi kuwa. Ai ni miyan nan ma da ake ta yi daidai da ana yi ne. Eh, duk ranar da ya ce a miya, ki ce to kuma ka gani yau za mu ji daɗi kenan. To kin ga son zuciyarsa akan son zuciyarki. Eh, ina so gaskiya ki dinga gama abinci a kan kari, ko da na kawo cefane latti, ki yi ƙoƙari ki dinga gama shi a kan kari, ki ce daidai kenan. Ki dage duk abin da kike ki bari sai kin gama abincin nan, ko da ranki ba haka yake so ba. Eh, yana son ki yi haƙuri ku dinga cin abinci tare, shi kuma sai tara yake ci, ke kuma tun shida cikinki ya Yana sallama yana neman abinci. Baiwar Allah, ba sai ki zuba kaɗan ki ci ba? Ki lallashi cikin. Ko? In ya zo ya bismillah, ki ce to dama ina jiran ka ne. Kad dai baki ci komai ba. Wallahi ban ci komai ba. Har wannan rantsuwar mala da Allah zai rubuta miki. Ai bata ci komai din ba tare da kai. Akwai tare da kai a ƙarshen magana. Wallahi ban ci komai ba tare da kai. To kaga ta fifita son zuciyarta. Eh, ni shirin nan fa gaskiya ba na son sa, a daina kallon shi. Ki ce to kai mana deleting ɗin tashan ma gaba ɗaya. Ko ba shi kenan ba? To in kin yi haka, to kin zama mata lambawan a wajen mijinki. Wa ridahu ala ridaki, sai kin fifita yardarsa akan yardarki ya'yata. Duk abin da zai yardar da shi to ki yarda da wannan, ki haƙuri da shi. Fi ma ahabbti aw karihiti, duk abin da kike so ki ajiye shi gefe, namijinki shi kike so. Duk abin da kike ki, abin mijinki yake ki, ke ma ki ki wannan abun. Ni gaskiya ba na son hirar tsakar gidan nan, ki ce an daina. In Allah ya yarda an daina. Wance ya ba kya fitowa hira, ki ce mijina baya so, ni ko abin da baya so ni ma ba na son shi. To sannu mai miji. Eh, haka wasu za su ce sannu mai miji. Allah ya sa mu ma muna da mazan nan. Eh, sannu tattabara saukin aure. Ya ce ƙwarai da gaske, ki ja ƙofar ki ki rufe. Dan gulma za ku yi ba wani abu za ku yi ba. Ƙarshe kuma ya sa mijinki ya dinga baƙin ciki da ki. To ba shakka idan kin yi wannan ‘yata za ki yi nasara. Wannan abubuwa ne mahimmai wanda ‘ya'yanmu su sani, mazansu da matansu, domin su samu rayuwa mai kyau yayin aurensu. Wa Hausa Abdullahi bin Jafar ibn Abi Talib, kaji Abdullahi dan Jafar dan Abi Talib mana jika ne a wajen shi Jafar kenan. Abdullahi bin Jafar ɗa ne a wajen Jafar ɗan Abi Talib, yayan Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu anhu, shi ma wato ya gaya wa ibnatihi ‘yarsa. Jama'a, lalle gyara ya same mu, zama da ‘ya'yanmu mata fa ya taso, kana da lokacinsu ko baka da shi ka ba su, lalle lallai ka ba su. Yanzu muna zuwa makarantar nan da asubahi kwana 4, muna zuwa mu zo mu yi darasi. To ya kamata a cikin kwana 3 nan da suka rage ya zama akwai na yaranka maza da yaranka mata, ko akwai ranar da za ku haɗu gaba ɗaya. Kar ya zama a sati dai baka da ranar da za ku haɗu da yaranka. Yana da mahimmanci, musamman waɗanda suka taso lokaci ya kusa zuwa za ku rabu, wataƙila za su yi aure ba ma a gari ba gaba ɗaya. Suna da buƙatar su ji kalmomi daga gare ka da lallashi daga gare ka. Shi yasa Abdullahi ɗan Jafar yake cewa ‘yan shi faƙala ya ce, iyaki wal ghira, ina miki kashedi banda kishi. Wannan babban magana ne a wajen mata. Ya ce ki nisanci kishi, fa innaha miftahu talaq. Ya ce mata kishi shine mabudin saki. In kina neman makullin saki to kishi. Muƙaddara mijinki ba shi da halin aure, to wannan magana da ya faɗa ɗin nan, ki yi hankali da kishi. Ya saba dawowa ƙarfe 9, ranar nan sai ya dawo ƙarfe 10. Maimakon ya ga fuskarki da walwala da haske, sai ya ga kin ɓata rai, kin ma fara tuhumarsa, wai daga ina kake ne? Ƙarfe nawa ne yanzu? Ba shi ma da halin aure ba. Zai ji haushi ko zai yi farin ciki? Kin ga wannan kishin naki ba shi da kyau. Mijinki an bugo masa waya, ya kalli wayar kawai sai ya ƙi amsawa. Ce ka ɗauka mana, wace ce? Wace tsinanniya ce kuma? Yau Allah ya tona asirinku kenan. Wannan baƙin kishi ne. Wannan ba abu ba ne da ya dace. Kin fara buɗe mukullin a sake ki kenan. Ya kamata ki yi tunani, to ko bashi ake bin sa ne? Ai shi mutumin kirki neman uzurruka yake yi. Mai gida sannu da zuwa, ya dawo ƙarfe 10 nan da bai saba dawowa ba.
Mun gode wa Allah da ka dawo lafiya, gabana na ta haɗuwa zamanin bom ɗin nan da yake tashi, zamanin kidnapping ɗin nan, zamanin wane ne, Allah ya dawo san da zuwa. Sannu da zuwa, ai ni da na ga kama kara. Don Allah ya yi daidai da wacce ta ce daga ina kake? Daga waje, daga wace yar iska kake? Ai ba zai yi daidai ba haka. Amma alhamdulillah mun gode wa Allah ka dawo lafiya. Cikin godiyan nan har sai ki tambaye shi kuma ya baki amsa. Yau ana wahalan mota, kin san lokacin Kirsimetin nan ba ma samu, ikon Allah alhamdulillah. Abu ya wuce ko bai wuce ba? Eh, amma tunda kika ga nan kuma an kira shi bai daga ba, ki shiru kawai. Wataƙila ana bin sa bashi ne, wataƙila kuma budurwar tashi ce, ai ya mutunta ki tunda bai daga wuyar ba. Ai wani a gaban ki zai daga ya ce dalin yaya. Da wancan da ya ki ɗagawan da wannan wanda ya ɗaga, wanne ya fi ci miki mutunci? Wani kuma ya gudu ya je shiga bayan gida, koma tsakar gida ma ki ci gaba da harkokinki. Duk ƙazantar da baka gani ba baka ji ba. Tunda dai Allah ya hore wa mazan nan su mata nawa, to ba sai ki haƙuri ba. Kawai ki ɗauka ke baki san ma yana neman aure ban yana neman aure. Saboda haka yawan kishi yana kashe aure, yana buɗe mabuɗin mutuwan aure. Wai yaki wa kasaratul atab, ina miki kashedi ki nisanci yawan zargi. Yawan zargin mijinki ba daidai ba ne, fa innahu yurisul baghdha, yana haifar da ƙiyayya da ƙiƙi juna. Ki daina yawan zargin mijinki. Eh, wai me kake kallo a wayan nan ne? Kai ta zirawa waya ido. Kai ma kuma ina ma nasiha, dukanmu nan ina mana nasiha. Gaskiya daddanna dannan waya a ɗaki fa babu alkhairi cikinsa. In dai ba kuɗi kake lissafawa ba. Gimbiya ta kawo fensir da kawo biro da takarda ki mataya ni lissafi. Wanda kuma maza ba sa yin wannan ko. Amma ka danna nan, ka danna nan, ka danna nan, wallahi bai haifar da alheri. Wannan waya masifa ce ba. A dinga yin haƙuri, ta yi haƙuri, kai kai haƙuri. Walaiki bil kuhuli, ya ce na hore ki da kwalli. Kaga maganan Umama ko? Jiya ta ce yadda ta lura da kwalli. To mu ma yanzu mu je mu so kwalli kenan. Eh, a dinga sa mana ana sa wa 'ya'yanmu. Ba kawai in ka ji karatun nan ka ce to kin ji abin da aka magana, maganan kwalli ka siya? Yanzu kwallin 500 bai taka kara ya karya ba. In dai ainihin kwalli ne. To ka siya ka bata ta yi amfani da shi, za ka samu lada kai ma da daddare ta sama. Ya gimbiya ta samun kwalli maganin ciwon ido ne. Yana ƙara kaifin gani. Ko ba ku san haka ba? Amma muna sawa? Balle ma ka ce matarka ta sama? Fa innahu azyanu zina. Abdullahi dan Jabir ya ce shine adan da yafi kowanne kyau. Wa da yabu dibi alma. Eh, abin da yafi kanshi kuma shine ruwa. Jiya ma Umama ta faɗi wannan. Eh, to lalle maganar ruwa magana ne babba. Mutum yayi ƙoƙari yanda muke wahalar ruwan nan, ka dinga siyan ruwa fa. Da ruwa za a yi wanke-wanke mai kyau, da ruwa za a wanke bayan gida yayi kyau, da ruwa za a yi maka abinci mai kyau, da ruwa za a yi maka wanka yayi kyau, da ruwa za ka yi wanka. Mu daina barin matanmu suna zuwa ɗebo ruwa. Eh, lalle mu zamanto mu ne masu ɗebo ruwan ko kuma mu dinga siyan ruwan. In kuma an siya mu ne masu shiga da ruwan. Ƙasa ko kasada da muke yi, masu ruwa suna kai wa matanmu ruwa, wannan shi ma fa kasada ne. Na'am? Wani mai ruwan ya fi ka kyau fa. Wallahi tallahi. Ko ba ku yarda ba? Wata kuma ta ce ka wuce bayan gida ka zuba ruwa. Wani ma zai kira waya, ana jiran ka a gida ka kai ruwa. Kuma gidan ita kaɗai ce. Kuma kai ɗin ma ba wani ƙoƙari kake yi mata ba. Gashi ta ga gwarzo namiji. In ka tafi sai dare kake dawa.
Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗora mu akan daidai. To, wanda ya yi wannan muƙaddima shine Muhammad Siddiq Al-Minshawi, shine ya wannan gabatarwa. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ji kanshi da rahama. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, akramakumullah. Wato bayanin da kai akan wali ayati li hashmihi ɗin nan. Mata ta zama tana mai kiyayewa ga mutuncin mai gidanta. To a daidai nan gurin malam sai kai bayani inda zai fita ta gyara shi, ko ta ga ko miya ko na ba haka, ta ce ya canza wannan kayan, ai bai dace da shi ba, ga kaza ya faru. To irin wannan ya faru da ni, akramakumullahu. Wato akwai wata gayyata da shugaban malamai na ƙaramar hukuma ya mana zuwa ɗaurin auren wani babban ɗan siyasa. To ranar da zan tafi ɗaurin auren na shirya tsaf. Zan fita, matana ta ce ba kai rawani ba, na ce ba zan yi ba. Ta ce kai gaskiya kai rawani, ce mace ki haƙuri, gaskiya ba zan yi rawanin nan ba. Shikenan na rinjaye ta na fita ban yi rawani ba. Ai na zuwa layin zana inda za mu shiga mota. Na gaisa da malamai, shugaban malamai ce na rawaninka. Sai na sunkuyi da kai. Ce za ka zo mana ba rawani? Sai ya ce Malam Jafar, shiga shagonka inda rawani ka duba masa.
A shi Alhaji Bala yana magana cewa mata masu lura da mazajensu sukan ba da gudunmawa a rayuwar mazajen sosai. Yana daga cikin gudunmawar da iyalin shi ta bashi, zai tafi wajen wa'azi sai ya fito ba rawani, ko ɗaurin aure tare da shugaban malamai. Sai ta ce masa gaskiya ya kamata kai rawani a wannan tafiya da za ku yi. Ce a'a, shi ba zai yi ba. Yana zuwa ko abin da aka fara tambaye shi na rawaninsa, sai da aka nemo masa na aro. To ka gani haka ne, wannan abu ne mai kyau. A mazauninki na mace ya kamata ki lura da shigan mijinki, ko da ga duniya ta gara shi ya sa hula a juye haka. A za ga wanda zai ɗau hula sai saboda duniya ta sai ki ce a bari ɗan gyara maka hula ka yi haƙuri. To kuma shi bai san a juyen ya sa ta ba. Saboda haka kina da rawar da zaki taka wajen yanayin ma fitar mijinki, bari ɗan sa ma turare. Duka yana da muhimmanci wannan. Allah ya sa mu dace.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Dangane da wato nishaɗantarwa cikin iyali. Shin an ce akwai wani sahabi da yake da irin wannan halayya, har annabi ya ce masa in haka yake cikin iyalinsa zai shiga aljanna. To malam, wajen wannan nishaɗantarwar, to ya za mu riƙa gudanar da irin waɗannan abubuwa?
To abin da shi doctor ya ce mu ƙara bayani wajen zama da iyali, wajen zama a yi nishaɗi tare da iyali. Ya ya dace? To shi nishaɗi zuwa zuwa yake yi, kuma lokaci ya kamata a bashi, ba koyaushe ba ne za a ce lalle sai an zauna cikin nishaɗi. Misali, akwai lokacin da za ka ba wa iyalinka da yaranka lokacinsu na daban, a zauna a yi hira, a ɗan tattauna. Akwai kuma lokacin da yara za su tafi ɗakinsu, kai kuma ka nishaɗantu tare da iyalinka. Akwai lokacin kuma da kake buƙatan wasu karatu ko nazari ko wani abu, shi kuma ka ga wannan lokacin karatu ne. To duka waɗannan idan mutum ya rarraba su, ya rarraba su, ya yi barnamaj, lokaci kaza ina tare da yara, za a ci abinci, a yi abubuwa, a kuma yi wasu maganganu. Lokaci kaza kuma zan yi da iyalina kaza kaza kaza, lokaci kuma kaza zan yi karatu, zan yi kaza. To wannan shi zai ba mutum daman ya samu duk waɗannan lokuta. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum. Malam, Allah saka da alheri. An bashi. Allah saka da alheri, malam. Game da yadda kai bayani a dangane da zamantakewa, mace takan za ta iya ƙarya wani lokaci kamar ya halatta tsakanin miji da mata. To malam, ya halatta wajen ƙaryar nan ta yi ƙaryar sabida kar ta ɓata mai rai?
Shin ya halatta mata ta yi ƙarya don kar mijinta ran shi ya ɓaci? Ya halatta. Ya halatta ta yi ƙarya don mijinta ya ƙara santa, ya halatta. Ya halatta ta yi ƙarya don su sake samun fahimtar juna, ya halatta. Haka na Ummu Salma ko makamantansu ta faɗa, ta ce ban taɓa jin annabi ya yi sauƙi ba cikin maganganun mutane wanda ba na gaskiya ba, sai maganar miji da mata tsakaninsu. Wannan ƙarya Allah yana son ta, kuma ƙarya ce wacce ta dace. Ai kaman ƙaryar sulhu ce, ƙarya ta sulhu. Ba an ce ya halatta ba? To wannan ma ai sulhu take nema tsakaninta da mijinta don ya haƙura kan wani laifi da ta yi. Eh, matuƙar laifin dai ba ya wuce iyaka na shirka da Allah ba ne. Allah ya sa mu dace.
Malam, cikin nasihohi guda 10 ne da wannan baiwa Allah ta yi wa ‘yarta. Eh, to ban ji akwai wani abu mu da yake faruwa nan, watakila su a can ba haka take ba, zuba ruwa a buta ko kuma haɗa butar yara da na mai gida. Wani lokacin za ka zo ɗauka buta sai ma babu, za mutum zai ɗauki buta ya je ko ɗahara ba buta. Sannan ɗaya na biyu an ɗan taɓo shi kaɗan shine sai an juye ruwan wanka sai a ce ma babu sabulu.
To alhamdulillah, ya ce shi bai ji maganar zuba ruwa a buta ko kuma makamantan irin wannan ba. Akwai da ta ce husnul tadbir ɗin nan. Ai yana daga cikin husnul tadbir ware kwanon miji daban, gurin zaman miji daban, sannan butarsa daban, sannan abubuwa duka na miji kofi. In ka samu mata wayayya, wallahi kofinka ba za ta yarda ta ba ma ba. In ka ba wa yaro ma irin sauran shayinka ko kunu, haushi take ji. A kofin baban naka kake shan kunu? In sake ganin wani yayi. Amma wata kawai ballagaza ce. Eh, ce ina kwanan da ka ci abinci? Eh, a sa ma dai ko sai an wanke. Ka ji ɗanka yayi jigul. Eh, to kaga wannan ba daidai ba ne. Eh, to haka husnul tadbir, abu saura kwana 2 ya ƙare a fara alert. Gas ɗin nan fa ya ɗauko ƙarewa. Eh, a ba komai gobe za mu sa. Eh, gas ɗin nan fa ya ɗauko kaza. To kaga an ma alert kenan. To wannan za ka yi shirinsa kafin lokaci. Saɓanin wanda sai ka kwaɓe ka zo wanka ce ab wallahi ba sabulu. Kaga wannan juyin ruwan ta ai bai amfani ba. Eh, ko ka fita ka je ka siyo, ko kuma in baka da kuɗi dai ka watsa ruwan haka ka fita, ko kuma ka bar mata kayanta. Wannan ba daidai ba ne. Na'am.
A tambaya na akan maganan yara wurin sunayen yaya da mata sukan akasari idan mace ta haifi ɗa na farko ko ‘ya na farko, sai ga ta daina kiran sunanta na asali da uba ya sa mata, sai ta ce mata a kaza kaza, ko tana jin kunyar sunanta ki daina kira ma gaba ɗaya. Shin haka ya halatta a musulunci?
A shi barista ya ce mata a yi muku nasiha kullum idan kun haifi ‘ya'yaye na farko to ku rungume kayanku. Da saboda rayuwa irin ta da, idan mata ta haifi ɗan farko sai ya zama wawa, sai ya zama sakarai, saboda uwar ba ta yi masa wasa, ba ta koya masa abubuwa, an jefar da shi a tsakar gida, an yana kuka sai ya gaji da kuka kafin a ce ku ɗauke shi ku kai, wai ta zo ta ɗauka ta yi rashin kunya. Wannan duka ba daidai ba ne. Allah ya taimake mu, mata na wannan lokaci suna iya ambatan sunan ‘ya'yayensu kuma suna iya yi musu wasa. Saboda haka yaran yanzu ‘yan farin sai ka ga kamar ‘yan shida ne ma, sun zama wayayyu, sun zama masu dabara. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.